Bayani cewa hudubobi za su zo a jere game da haƙuƙuwa, sanin haƙuƙuwan juna akan juna. Za mu fara da haƙuƙuwan Allah subhanahu wa ta'ala akan musulmai, sannan mu a tsakanin rashin tantance shin wannan haƙƙi na Allah ne ko haƙƙi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don mutane da dama a yau sun shiga cikin rudu, ba sa iya tantance wannan abu haƙƙin Allah ne ko haƙƙin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga bayan Allah ya so mu shiga cikin haƙoƙuwan mutane a junansu, haƙoƙuwan iyaye, haƙoƙuwan maƙota da sauran haƙoƙuwa. A yau, kafin wannan mu shiga cikin al'amarin aikin hajji, mun yi magana akan haƙoƙuwan Allah guda 10, wanda su nake so mana bitansu a yau, da ya zama tuni akan abin da muka yi a baya akan abin da ya shafi haƙuƙuwa. Idan kun tuna, kafin mu tafi aikin hajji ko mu shiga cikin magana akan aikin hajji, haƙuƙuwa da muka yi magana a kansu su ne haƙuƙuwan Allah guda 10 akan musulmai. Na ɗaya shine imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine haƙƙi na farko wanda Allah yake da shi akan muminai. Dole ne mumini ya yadda cewa akwai Allah, Allah yana nan, sannan ya kuma san cewa Allah maɗaukaki bai da farko kuma Allah bai da ƙarshe. Wannan shine abu na farko, kasancewa Allah yana nan kuma bai da farko bai da ƙarshe. Huwal awwalu wal akhiru. Allah shine farko, kowa shi ya taras, kuma Allah shine ƙarshe, kowa zai tafi ya bar shi. Babu wani wanda ya rigayi Allah, babu wani kuma wanda zai ga bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah shine az-zahiru, wato wanda yake a fili yake. Wato manan idan kana so ka gana da shi a ayyuka na fili, to Allah yana nan yana ganinka. Idan kana sallah yana ganinka, idan kana karatun Qur'ani yana ganinka. Dukkan abin da kake yi a fili, to kasancewa Allah yana ganinka. Kuma Allah shine albatinu. Idan kana da sirri tsakaninka da Allah, kana son ka gana da shi ba tare da kowa ya ji me kake cewa ba, ba tare da kowa ya ganka a lokacin da kake ganawa da shi ba, to ka dinga jin a zuciyarka yana nan yana sauraronka, yana jin kokenka, yana jin damuwarka. Kuma baya bukatan ka ɗaga mishi murya, ba sai ka ɗaga mishi murya ba. Allah Maɗaukaki ya ce, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil waridi. Wannan jijiyan da ke jikin wuya, Allah ya ce ka dinga jin cewa Allah ya fi kusa da kai fiye da jijiyar da ke wuyanka. To kaga ashe Allah ba nesa yake da kai ba. Kuma Allah maɗaukaki yana cewa sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Allah ya ce in ka daga murya yana jinka, idan kai murya ƙasa-ƙasa a ɓoye yana jinka. Kun ga an sanya mana sallah, akwai ta bayyane, akwai ta ɓoye, duk a gurin Allah ɗaya ne, da wanda aka bayyana da wanda aka ɓoye a gurin Allah duk ɗaya ne. Haka idan ka ɓuya a cikin dare Allah yana ganin ka kuma yana jin ka. Abin da ka bar shi a cikin zuciyarka, nan ma Allah ya san me yake cikin zuciyarka, wanda babu mai sanin abin da ke zuciyarka sai Allah da kuma kai mai zuciya ɗin. To wannan wato shine haƙƙi na farko wanda ya kamata musulmi ya bai ma Allah subhanahu wata'ala. Ka yi imani da shi, ka yadda cewa Allah yana nan, kuma ka yadda ba'i da farko, kuma ka yadda ba'i da ƙarshe, kuma ka yadda idan kana ganawa da shi a fili yana tare da kai, idan kana ganawa da shi a ɓoye yana tare da kai, idan ka ɗaga murya yana jinka, idan ka ɓoye murya yana jinka, idan ka yi magana a cikin zuciyarka ma yana jinka. Abu na biyu mun ji cewa shine imani da kaɗaituwar Allah subhanahu wata'ala. Wajibi ne a matsayinka na musulmi ka yi imani da cewa Allah shi kaɗai ne, Allah shi kaɗai ne. La ilaha illallah, la ilaha illa huwa. Wajibi ne a matsayinka na musulmi ka yi imani da wannan. Idan waɗansu suna kiran waɗansu alloli abin bauta, to kai a matsayinka na musulmi abin bautarka guda ɗaya ne. A ƙarƙashin wannan akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul asma'i was sifati. Ka kaɗaita Allah subhanahu wata'ala akan waɗannan abubuwa, akan cewa shine mai reno. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan wani abun halitta, mutum, aljani, dabba, tsuntsaye, duk wani abu mai rai, to Allah maɗaukaki shi yake renonsa, shi ke ba shi abincinsa, shi ke ba shi abin shansa, shi ya san damuwarsa, shi ke ba shi lafiya, shi ke warware masa matsalar shi. Allah shi ne mai renon kowa. Allah shi ne mai renon kowa, da uwa da ɗanta da take reno, dukkansu Allah ne ke renonsu. Saboda haka uwa za ta iya mutuwa, ɗa kuma ya rayu. Ɗa zai iya mutuwa, uwa ta rayu. Allah maɗaukaki shi ne mai rububiya shi kaɗai. Shi sa aka sanya mana a cikin sallar mu ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah wanda shine ubangijin talikai gaba ɗaya, wato shine mai renonsu, mai kula da al'amuransu. Abu na huɗu shine ka yadda da uluhiyya ta Allah subhanahu wata'ala, wanda shine ka yadda cewa qul huwallahu ahad, ka ce musu Allah shi kaɗai yake, la ilaha illallah, ba wani abun bauta da cancanta sai Allah. Idan ka ga wani na bautar wani abu daban, to wannan abun bai cancanta ba, yana dai bauta masa ne kawai, amma bai cancanci a bauta masa ba. Wanda ya cancanci a bauta masa shine Allah shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Abu na biyar shi ne kasancewa sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da siffofinsa babu mai irinsu. Ko kaji wani yana ɗauke da suna irin sunan Allah, ba su ba kamar na Allah ba ne. In ka ji wata siffa game da wani, to ba irin siffar Allah ba ne. Allah maɗaukaki laisa ka mithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala Babu wani abu wanda yake kama da shi, babu wani abu wanda yake kama da shi. Allah maɗaukaki yana cewa ya halicci mutum, ya sanya masa ji, ya sanya masa gani. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Allah ya ce da muka halicci mutum, sai muka sanya masa kunne yana ji, muka sanya masa idanu yana gani. To kuma can ga kuma Allah ya ce shi ma yana ji yana gani. To kaga anan an samu ji a gurin Allah, an samu ji a gurin abin halitta. To amma jin ba iri ɗaya ba ne. An samu gani a gurin Allah subhanahu wata'ala, an samu gani a gurin abin halitta. To ka yi imanin cewa ba iri ɗaya ba ne. Allah ya ga mana Ƙur'ani yana da hannu. To hannun Allah ba irin na abin halitta ba ne. Wannan yana daga cikin haƙƙin Allah. A matsayinka na musulmi, kar ka ɗauki abin da kake da shi ka ce irin na Allah ne. Suna ne kaɗai suka haɗa, amma ba irin su ɗaya ba. Wannan yana daga cikin haƙoƙon Allah subhanahu wa ta'ala akan bayi. Sannan haƙƙi na shida da muka ji a baya shine Allah subhanahu wa ta'ala shi yake da mallakan komai, komai nasa ne. Babu wani mahaluki wanda yake ikirarin wani abu nashi ne, ko a sama ko a ƙasa. Babu wani abin halitta da yake ikirarin wani abu nashi ne. Kuma alhamdulillahi, wannan hatta waɗanda ba musulmai ba ba sa jin wani abu nasu ne, sai dai ka dinga jin kana amfani da kayan Allah subhanahu wata'ala da ya baka dama ka yi amfani da su domin gudanar da rayuwarka. Duwatsu, ƙasa, yashi, ruwan sama, abinci, duk abin da za ka yi amfani da shi, ka yi imanin cewa na Allah ne subhanahu wata'ala, ba naka ba ne. A cikin Suratul Ankabuti aya ta 60, Allah madaukaki yana cewa: wala in sa'altahum, idan ka tambaye su, su kafurai, hatta su mushrikai da suke bauta ma gumaka, sun san cewa gumakan nan ba su cancanta ba, zalunci ne kawai aka ɗauka ake yi, amma babu wanda ya cancanta a bauta masa idan ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Inda zaka tambaye su ka ce, wa ya halicci sammai, wa ya halicci ƙasa, wa ake gudanar da rana da wata, ansan da za su baka za ce Allah ne. Ba mai cewa Lata ko Uzza ko Manata ko Hubal ko wani tarkace can. Babu mai cewa shi ne yake da wannan. Ko Fir'auna da ya tsaurin ido ya ce ana rabbukum al'ala, ai ya san ƙarya yake yi, kuma shi ma ya san ƙarya yake yi, yaudara ce kawai yake wa mutane. Saboda haka hatta halittan jikinka ba naka ba ne, na Allah ne. Waɗansu mutane suna sai da sasannin jikinsu sun sai da kayan da ba nasu ba. Akwai waɗanda aka nuno suna sai da ‘yan yatsansu. Mutum ya sai da ɗan yatsansa ƙwaya ɗaya a yanke, ko me za a yi da shi Allahu alam. A yi ciniki a yanki ɗan yatsan mutum ƙwaya ɗaya. Akwai waɗanda na gani suna sai da idanunsu. Mutum ya sai da idonsa a ƙwaƙule ƙwaya ɗaya a ba shi kuɗi. Da aka ce idonsa, ai ba shi mallaki idon ba, yi idan da Allah ya masa ne. Ba ka sayar da kayan da Allah ya maka sai kayan da kai ka mallaka da kanka, wanda Allah ya baka ikon ka mallake shi ta wata hanya. Kamar dabba, ba kai ka halicce ta ba, amma kana iya mallakanta ta wata hanya, kuma Allah ya da kai ka mallake ta, kana iya sayarwa. Amma kayan jikinka ba kai ka mallake shi ba. Akwai masu da ƙoda, wannan kuma ko a Najeriya ana yi. Yau za ka ga samari 'yan zaune gari banza, a ce da saurayi za su yi ƙoda shi miliyan 10, a ba shi kuɗi, yana ga kuɗi ne mai yawa. Tunda an ce ƙoda guda biyu ce, za a iya rayuwa da ɗaya, to sai je a tsaga a cire ƙodar a ba shi miliyan 10. To kaga na farko ya sai da kayan da ba nashi ba, na biyu ya jefa rayuwarsa a cikin haɗari. Yan uwa masu girma, yana daga cikin haƙuwan Allah subhanahu wa ta'ala mu yadda cewa komai na Allah ne subhanahu wa ta'ala, kai dai kana amfana da shi ne, amma na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Abu na bakwai shi ne dogaro, a tawakkul. Wajibi ne musulmi ya dogara ga Allah, ya dogara ga Allah, ka yi addu'o'i na neman kariya ga abin da kake buƙata na kariya, ba guru ba, ba laya ba, ba wani abu daban ba. Ka dogara da Allah wajen samun kariya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koya mana addu'o'i da za mu yi na neman Allah ya kare mu. Addinin Musulunci yana da abubuwa guda huɗu. Idan an ce Musulunci, ya haɗa abu guda huɗu. Na farko, shi kansa addinin Musuluncin, Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ɗauki alkawarin kare Musulunci har ƙarshen duniya. Ba ce Musulunci ya addu'a Allah ya kare shi ba. Allah ya ɗauki alkawarin kare manzan Musulunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi da sauran manzanni har sai sun isar da saƙonninsu. Ba wanda ya sai hana su wannan. Allah ya ɗauki wannan alkawarin. Duk sharri mai sharri da duk fitinar mai fitina bai sai tsaye da annabin Allah a ce ya kashe shi bai isar da saƙon Allah gaba ɗaya ba. Allah ya ɗauki wannan alkawari. Allah ya ɗauki alkawarin zai kare Alƙur'ani. Inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Yadda Allah ya rantsuwa sau biyu akan zai kare Alƙur'ani. Yasa an kaga mutum na shishigi ga Alƙur'ani, sai ka rabu da shi, ka san ba zai kai labari ba. Allah ya ɗauki alƙawarin kare shi. Abu na huɗu na Musulunci shine shi musulmi, kai Allah bai ɗauki alƙawarin zai kare ka ba sai ka nema. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya koya mana addu'o'i na neman kariya. In za ka shiga ban ɗaki, ga addu'ar da za ka yi. In za ka kwanta bacci, ga addu'ar da za ka yi. In za ka ci abinci, ga addu'ar da za ka yi. In za ka yi tafiya, ga addu'ar da za ka yi.
Duk domin neman kariya. Idan ka nema, Allah zai kare ka. Yasa musulmi kullum yana cikin addu'a, kullum yana cikin addu'a, addu'o'in safe, addu'o'in dare. Min sharril waswasil khannasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljannati wan nasi. Kullum kana cikin addu'a ta neman kariya, to shi zai sa ka zauna lafiya. Saboda haka waɗannan abubuwa guda huɗu su ne abubuwa guda huɗu na musulunci. In ka ce musulunci, to ka haɗa waɗannan abubuwa guda huɗu. Ɗan uwa masu girma, abin da ya shafi wajen kariya, ka yi addu'a sai ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya shafi nema kuma, ka nema ta hanyar da Allah Maɗaukaki ya tsara maka, ta nan ma kuma sai ka dogara ga Allah, zai baka abin da ya niyan zai baka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa idan za ka fita gida da safe, ka ce: "Bismillahi tawakkaltu ala Allahi, wala haula wala quwwata illa billah." Zan fita gidana da sunan Allah, na dogara ga Allah, ba ni da dabara, ba ni da ƙarfi, sai ga abin da Allah ya so. Wato samun ka da za ka je ka nema, ba da ƙarfinka za ka nema ba, ba ƙarfinka ne yake baka ba. Samunka da ka tafi nema, ba dabararka ce za ta baka ba, ko ka ce iliminka ne zai baka, ko ƙarfinka ne zai baka, ko wayewar kanka ne zai baka. A matsayinka na musulmi, haƙƙin Allah kanka shine ka yadda Allah ne mai bayarwa, kuma zai baka yanda yake so ne, ba yanda kai kake so ba. Zai baka ne a lokacin da yake so, ba a lokacin da kai kake so ba. Wannan shine tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, inda za ku yi tawakkali ga Allah kamar yadda tsuntsu yake tawakkali ga Allah, ya fita cikinsa a matse, amma sai ya dawo cikinsa a ƙoshe. Saboda me? Ya yi imani Allah ne mai bashi abinci. Ba yi da kasuwa, ba yi da ofis, amma haka zai fita ya samu ya dawo. Kai kuma da ka sa dabara, ka sa wayo, ka sa wata hikima taka, sai ka gama kaf kuma ka dawo gida empty. Dabarar taka bata baka ba, wayon naka bai baka ba, ilimin naka bai baka ba. To da za ka dogara ga Allah ne mai bayarwa, to sai ya baka ta inda baka tsammani. Duk wanda ya dogara ga Allah yana ganin samu ta inda baya tsammani. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Amma idan zaka sa ma kanka dabara, to sai Allah ya barka da dabararka, kuma za ka yi labari ba, za ta ƙure ka tashi a tutar babu. Yan uwa masu girma, wannan suna abin da ya kamata musulmi ya kiyaye na haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya gaya mana hatta mushrikai idan sun ga haza, sun ga wuya, dogar dawowa suke su dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana gaya mana cikin Suratul Ankabuti game da mushrikai masu bautar gumaka, sai ce: "Fa'iza rakibu fil fulki", idan sun shiga ruwan jirgin ruwa, suka gansu a cikin jirgin, a cikin ruwa, ruwa yana tangal-tangal da su, da'awullaha mukhlisina lahuddin. Ba za su kira Lata ba, ba za su kira Uzza ba, a'a, sai su gane waɗannan ana kiransu ne idan babu matsala.
Ana kiransu ne idan ana zaman lafiya, amma an shiga cikin tashin hankali, to mutum ya san ko ya kira su ba za su yi amfani ba. Amma abin mamaki, sai ka samu wanda ya karantu, ya taso cikin musulmai, shi ma musulmi ne, amma sai ka ji mutum zai faɗi ko wani abu, sai kira sunan wani shehu ko wani abu daban. To kaga wannan, idan mushrikai sun gane cewa wannan aikin ya fi ƙarfin Lata da Uzza, to kai ma ya kamata ka gane wannan matsayin ya fi ƙarfin shehu, sai dai wa? Sai dai Allah subhanahu wata'ala. Falamma najjahum ilal barri, idan aka tserar da su suka taka tudu, idahum yushrikuna, sai kuma a koma ana kiran Lata. Amma sanda ake cikin wuya, to an san Lata da Uzza, wannan ceton ya fi ƙarfinsu, sai ceton Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce liyakfuru bima atainahum, suna yin haka ne domin su kafurce daga abin da muka ba su, su ƙi gode ma Allah. Sai mutum ƙi gode ma Allah, ya gode ma wani abu daban wanda ba shi masa ni'ima din ba. Wal yatamatta'u, dan su shakata ne su ji daɗi. Kana ci an ɗora musu wata doka ko wani hukunci, to idan aka ce Allah ne ya bayar, to Allah yana da tsari, komai na shi akwai tsari, zai baka kuma za ce ga tsarin da za ka bi. Amma idan mutum ne yana ganin ba Allah ne ya bashi ba, to sai abin da ya ga dama. Yau harkar da muke ciki a yau, hanyoyin samunmu da hanyoyin sana'o'inmu, idan muna yin su a bisa tsarin da Allah ya tsara, to dole ne kuma mu saurari ya Allah ya ce mu sarrafa. Amma yau da yawa mutum yana ji nemansa ne, shi ya nema ya samu, shi zai kasafta rayuwarsa da ya ga dama, ba zai kawo Allah a ciki ba. Ya Allah yake so in yi, ya Allah yake so in yi. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ga mana idan Allah ba su abu, har tambaya suke, ya tsalu na kama za yunfiqun, me za su kashe? Addinin Musulunci yana bukatan dukiya, ana tafiya jihadi, sai mutum ya kawo dukiya ya bayar domin a tafi jihadi, ya ɗauki nauyin sojojin da za su tafi jihadi, ya ɗauki nauyin matansu da aka bari a gida, saboda ya san dukiyar Allah sai Allah ne ya bashi. Saboda haka tunda ya bashi kuwa, akwai tsarin da shi Allah yake so. Amma yau sai kaga an ce musulunci na buƙata, kowa sai riƙe kayan shi, saboda mutum bai yarda Allah ne ya bashi ba. Akwai sahabin da ya zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abu Talha al-Ansari, ya ce Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wannan aya ban fahimce ta ba. Allah yana cewa ba zai ba mu aljanna ba sai muna kashewa daga cikin abin da yake ba mu. A fahimtar da ni, Annabi ya ce masa haka ne. Yana da gonaki guda huɗu, ya ɗauki ɗaya bayar. Yau za ka samu musulmi yana da biliyan 50, biliyan 100, nawa ya ɗauka ya ba ma Allah? Nawa ya ɗauka ya ba ma Allah? Da addinin Musulunci ba zai zama cikin talauci ba, da addinin Musulunci ba zai zama sai an masa bara taro da kobo ba. Ana fi sabilillahi, mai 50 ya jefa, fi sabilillahi, mai 100 ya jefa, fi sabilillahi, mai 20 ya jefa, fi sabilillahi, mai naukewa ya noke. Yi mana, kowa yake bayarwa? 20 ɗin ma wani ba zai bayar ba, saboda mai inna ma utitu ala ilmin indi. Kuɗi na ne, ni na samu, yanda na ga dama haka nan zan ƙaro mota, zan ƙara kaza, yanda kake so aka dai kasafin dukiyarka, saboda ba Allah ne baka, ka yadda Allah ne baka ba. Amma da an yadda Allah ne bayar, Ba haka rayuwar za ta zama ba. Allah shirya da mu. ‘Yan uwa masu girma, abu na takwas da muka ji a baya shine al'imanu bi mashi'atillahi wa qudrati. Haƙƙin Allah ne imani da mashi'a tasa da ƙudura tasa. Ka gane cewa duk abin da Allah bai so ba, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk yanda kake son ka yi abu, to sai fa Allah ya so, kuma yanda ya so ba yanda kai kake so ba. Kuma idan Allah bai kaddara abin zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ko mai kyau ko mara kyau, ko mai kyau ko mara kyau, ko jifa za ka yi, to sai ka imani Allah ne mai jefa maka. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ko jifa ne, ka yadda sai Allah ya yadda ya kaddara za ka samu nasara, kuma za ka jefa ya tafi inda Allah yake so ne, ba inda kake so ba. Amma yau idan ka jefa, kana training ko wani abu ka jefa, sai ka ba ma kanka ƙarfi. Yanzu ɗan bol ɗin ya tafi ƙwallo a ragaya yake yi, zagayawa yake yi, ko cire riga ya haka. Waye ba shi, eh? Waye ba shi nasara? Ɗan dambe idan ya yi dambe, an yadda ke wani ya faɗi, haka yake yi, ƙarfin yana wajensa. Haka mutane suke a yau. Ka ci jarrabawa sai ka kama tunƙaho, ana ganin ƙarfin a wajen ka yake. Shi sa aka ce komai za ka ce, ka ce insha Allah. Eh? Insha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an sha Allah. Komai za ka ce insha Allah. Insha Allah za mu haɗu bayan sallah. Insha Allah gobe za mu haɗu. Insha Allah, komai ka ce insha Allah. Eh? Komai ka ce insha Allah. To da wannan ake samun nasara. Da wannan ake samun nasara. Amma ka dinga abu ba za ka ce idan Allah ya yarda ba, to wannan kuskure ne. Ka shiga cikin haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na tara shine alƙana'a, yadda da kasafin da Allah ya maka. Ka yadda cewa Allah ya maka kasafi tun kana ciki. Annabi Muhammad sallallahu wasallama ya gaya mana cewa tun ɗan yana ciki wata 4 Allah yake kasafta masa arzikinsa. Eh? Arzikinsa, tsawon rayuwar shi, ayyukan shi, duk ana kasafta masa tun daga ciki. Saboda haka duk abin da zaka samu, Allah ya kasafta maka raman tun daga ciki. Ba abin da zaka ƙara akan abin da Allah ya rubuta maka, sai dai in zaka sata ne ka ƙara. Shi sa musulunci ya kawo mana halal da haram, don ka gane wanda Allah ya rubuta maka, ka kuma gane wanda ka sata ko ka yi zamba ka ƙara. Ba lallai ne zama dukiyar da ke tare da kai gaba ɗaya wanda Allah ya rubuta maka ba ne. A'a, ba lallai ba ne. Idan kana son ka gane, sai ka je makaranta, an gaya maka ya ake samun halal. Sana'a kake yi, ya ake samun halal, ya ake samun haram. Aiki kake yi, ya ake samun halal, ya ake samun haram. Kai ma ka san yanzu idan ka ƙara waɗansu ziruruka ba bisa ƙa'ida ba, kai ma ka san ai ba halal ba ne ko? Kai da kanka ma ka sani. Akwai masu ɗiban kuɗi ko daga kamfani ko daga gwamnati, sai su yi amfani da wani can su ɓoye akawun nashi. Da Allah ka aje mu akawun naka, Za a turo maka kuɗin, in an gansu a cikin akawun ɗina akwai tuhuma. Kai da kanka mai yake faɗa ka yi halal ko haram? Saboda haka ba za ka san cewa abin da ke hannunka halal ne ko haram ba sai ka sanya ake neman halal, ya ake kauce ma haram. Isa dukiya dai ga ta nan, in baka tsaya ka tantance ba to za ka fada cikin matsala. Sai na Umar Amirul Muminina ya ce ba ma ba da rumfa a kasuwa sai mun gwada mutum, mun ga yadda yake kasuwanci, ya san yadda ake gane halal ko yadda ake gane haram. Amma ya zamanto ko kai dai ka buɗe idonka ka samu dukiya ta kowace irin hanya kuma ka ɗauka halal ce, a to kai ma kana yaudaran kanka ne. Saboda haka dole ne a tantance halal da haram. Abu na 10 na ƙarshe da muka yi magana kai shine sun Allah, ƙere-ƙeren Allah subhanahu wata'ala. Mun ji cewa abin da Allah ya ƙera mana da hannunsa da wanda ya ba mu iko muka ƙera, duk mu yarda daga Allah ne. Allah ya halitta mana raƙumi, ya halitta mana jakuna, litarkabuha wa zina wa khaliqu ma la ta'lamun. Allah halitta mana waɗansu abin hawa, ya mana jirgin sama. Idan ka ce da mutum Allah ya mana jirgin sama, wani sai fara mamaki, ta yaya? Ai bature ne yayi. To kaga wannan jahili kenan. Saboda haka shi baturen waye yayi shi? Allah ne ya yi shi. Basiran da yake da tawaye ba shi, Allah ne ba shi. Saboda haka basira Allah na ba da ita ga musulmi da wanda ba musulmi ba. Samu basira ai abin da jama'a za su amfana. Saboda haka mun ji cewa akwai abin hawa na ƙasa kamar motoci, kamar jirgin ƙasa. Akwai abin hawa na ruwa wanda Allah nuna ma wasu daga cikin annabawa kamar Annabi Nuhu alaihi salam, ya yi jirgin ruwa, wasu na'il fulka bi a'yunina wa wahayina. Ka yi jirgin ruwa mu koya muku yadda ake jirgin ruwa. Allah ne koyar da jirgin ruwa, daga nan aka ɗauka kuma kowa yake koya yana yi. Waye yake nan? Allah ne ya yi. Har muka zo muka samu jirgin sama, haka Allah ne ya yi. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya tsara mana lokaci. Yau gashi abubuwan mu suna tafiya daidai saboda albarkar lokaci. Allah da ya tashi na farko sai mana watanni 12, abinda muka ta ji kwanan nan kenan, inda ta shuhur inda lahi 12 shahran. Allah ya mana watanni 12, saboda haka suka zama su ne shekara. Su ne shekara. Duk wata wata zai fito ya faɗi, an yi wata ɗaya kenan. Wani watan ya fito ya faɗi, an yi wata ɗaya kenan. Sannan Allah Maɗaukaki sai mana dare da rana don mu gane lissafin mako. Allah Maɗaukaki yana cewa: alam tara anna Allaha yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layli wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara. Ko da Allah ya muku ba yanda za ku gane lissafin, aka halitta muku dare da rana. An ba don dare da rana ba, ba za a gane yau wace rana ba ce, ba za a gane ba. Allah sai ba mu ɗan adam basira ya kasafta dare da ranan daki-daki, sai fitar da awanni 24. Daga nan ya ƙara ba shi basira, ita ma kanta awar aka cika cancana ta, aka samu mintuna, mintuna wa 60. Daga nan ya ba da basira, ita kanta mintin aka kasance ta, aka samu second ko 60. To second ta yi kaɗan, ita ma aka cancana ta, da sai a yi second 60 ita ma ai ba wani amfani, domin second ɗin ma guda nawa take? To kaga wannan sai ke taimakon mu Muke gane yau wace rana kaza, muna lokaci kaza, muna kaza kaza kaza. Yanzu gashi komai ya zo mana a cikin sauƙi. Kana ɗaga agogo kana dubawa, za ka ce ƙarfe kaza ne, ƙarfe kaza ne. Amma ka gana da farko sai da misali da rana, sanda rana ta je tsakiya, sanda rana ta karkata, sanda rana ta faɗi. Yanzu Allah ya kama da komai cikin sauƙi, kuma kullum yana ƙara ba ɗan adam basira, ana ƙara rangwanta abubuwa. Yanzu da banki, da 'yan kasuwa, a buhu ake zuba kuɗi a loda mota a kai banki, kuma sai Allah kawo zaman lafiya a lokacin. Muna yanzu ne za a loda kuɗi kamar masara. To kaga sai Allah ya kawo sauƙi, sai aka yi bankuna a kasuwa, sai a kai musu kuɗin, su suna da mota mai jiniya ta zo ta ɗauka. Aka yi ana ciniki a yi transfer. Eh, NEPA ba sai ka je ka bi layi ba, za ka sai katin ne abin nan. Tun ana sayan kati ana gogewa, ana ɗaukar lamba ana shigarwa, yanzu aka wayi gari sai dai ka saya kawai ka shigar. Saboda haka wannan aikin waye? Eh, aikin Allah ne. Muna gode masa. Ya kamata mu danganta ni'imar daga gare shi ne, mu gode masa, da wanda mu muka yi da hannunmu, da wanda Ubangiji ya mana da kanshi, duk shi ne ya yi. Shi mumini a haka yake ɗauka. Kafiri shi ne yake ganin na Allah daban, na mutum daban, amma shi mumini don na Allah ne. Saboda haka yan uwa, waɗannan su ne haƙuƙuwan Allah guda 10 da muka karanta su a baya. Insha Allah, Allah kai mu a gaba, za mu yi magana akan mafi girman haƙƙin Allah subhanahu wata'ala da mafi girman zalunci a cikin haƙuƙuwan Allah subhanahu wata'ala. Muna fatan an Allah ba mu ilimi mai amfani, ba mu ikon aiki da abin da muka sani.